Assalamu alaikum al'ummar duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa ku a daidai wannan lokaci, musamman a wannan shiri mai tarin albarka na labarun cikin gidan ƙasar Jamhuriyar Kamaru. Yau za mu mai da hankalinmu ne kwacokan akan muhimmancin zaman lafiya a ƙasar ta Jamhuriyar Kamaru. Ƙasa ce wanda ta gaji wannan zaman lafiya, tunda yake a ƙasar ba a taɓa wani yaƙi na basasa a ƙasar ba tun samun 'yancin kai da ƙasar Kamaru ta yau sama da shekaru 65. Amma za a gudanar da zaɓe nan da kwanaki 8 masu zuwa na samo sabon shugaban ƙasa, ko shi wanda yake kan kujerar mulkin shugaba Paul Biya ya yi tazarce ko kuma ya ɗiga aya a nan, domin ana samun cece-kuce akan maganar zaman lafiya. 'Yan takarkari guda 12 ne suke neman wannan kujerar ta shugaban ƙasa, har da shi shugaban ƙasar mai ci a yanzu haka, ɗan shekaru 93 da haihuwa a duniya, kuma wanda ya kwashe shekaru 43 akan kujerar mulkin ƙasar Jamhuriyar Kamaru, duk da cewar yana daga cikin wanda suka tafiyar da gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Ahidjo. Amma yanzu abin ya ci tura, domin ana ganin cewar ya kwashi shekaru a duniya. Wasu suna ce zai iya, wasu suna ce ba zai iya ba. Shi ne duk jama'an ƙasar Jamhuriyar Kamaru suka karkata al'amarinsu, ana ta cewan zaman lafiya, Allah ya kawo zaman lafiya, Allah ya kawo zaman lafiya. Bayan cewa ƙasar ba ta taɓa shiga cikin yaƙin basasa ba tun da samu 'yancin kai. Me yasa suke neman zaman lafiya ɗin? Jaddadawa ake so a yi ko kuma zaman lafiya ake buƙata? Tunda dama can ƙasa ana zaman lafiya. Duk da cewa waɗansu suna cewa babu zaman lafiya, tunda yake talakawa suna ɗanɗana kuɗarsu, musamman wajen rayuwar yau da kullum. Amma duk da haka kowa na fita ya je ya yi al'amuransa cikin sahihanci da kuma lumana, kuma ya koma gidansa, sannan ana bacci da ido, ba a jin ƙaran komai. To me yasa yanzu haka ake nema kamar za a iya lalata ƙasar Kamaru akan abin da bai je ya kawo ba? Idan dai shugaba, duk shugaban da ya hau ba zai kalle ka ba ko kuma ba zai kalle ni ba, abin da shugabansa zai yi. Me yasa yara matasa suke ta neman cewa idan aka yi wannan zaɓen, ko aka ce a shugaba mai ci ne a yanzu haka ya sake ci, cewa ƙasa za ta iya lalacewa? A'a, mu dai buƙatar mu zaman lafiya a jaddada shi a wannan ƙasa ta Jamhuriyar Kamaru, insha Allah. Kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, zan gabatar da manyan baƙi wanda na gayyata a wannan zaure mai tarin albarka. A hannun dama ina tare da mai martaba Profesa Alhaji Uba Abdulrazak, kalifan zaman lafiya a ƙasashen mu na nahiyar Afirka, amma ta tsakiya, wanda yake aka naɗa shi ba tun yau ba, tun tuntuni, kuma shugaban, ko in ce mai martaban sarkin maganin a ƙasashen Hausa, musamman a nahiyar Afirka ta gabas ko ta tsakiya, wanda yake yanzu haka shi ne yake da wannan kambu. Sannan shugaban ƙungiyar nan ta maganin gargajiya kuma a Antraza a ƙasar Jamhuriyar Kamaru, bayan waɗansu hula da yake da su, kuma mai anguwa ne a can anguwar Kadede da ke, ko anguwar Monrovia da ke a ƙasar Kamaru a birnin Duwala. Ido ne na gwamnati, kuma ido ne na ita mai tafiyar da wannan anguwar a ƙarƙashin gwamnati, Hajiya, mai martaba Hajiya Ashime, wanda ta bashi wannan ragama. Mai martaba, salamu alaikum, barka da shigowa.
Na'am, wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka Malam Awal da ka gayyace ni wannan gidan talabijin mai alfarma, Bakandamiya TV. Na gode maka.
Mai martaba, yau ka zo ne akan maganan zaman lafiya, jaddadawa da kuma me ya kamata a ci a runguma a wannan ƙasa ta Jamhuriyar Kamaru.
Na'am.
Kwanaki 8 ne suka rage a yi wannan zaɓe a 12 ga watan Oktoba shekarar 2025. Yau da wannan hular ka zo?
Yawwa.
Yawwa, domin a yi mutane bayani ko?
Kwarai da gaske.
To masha Allah, in muka gama za mu baka bayani domin a jan hankalin matasa da kuma sauran al'umma. Sai kuma babban yaya Alhaji Ali Danash, wanda kowa ya san shi mai fashin baƙi, amma wannan karon bai zo akan siyasa ba, shi ma akan maganar neman zaman lafiya, tunda kun san cewa yana daga cikin ƙusoshin jam'iyyar SDF ta Ni John Fru Ndi ko a marigayi kenan ko. Sannan kuma Osih Joshua yanzu shi ne ke tafiyar da ragamar, kana daga cikin masu ba shawara da sauransu. Kuma muna fatan cewa dai kuna jan hankalin matasa da kuma sauran al'umma wajen tabbatar zaman lafiya a wannan ƙasar ta Kamaru ko.
Wannan kam aikin da muka ɗauka kenan, shi kuma muke yi a kullum kullum a koyaushe. Amma ka san abin dole shi da taimakon ƙasa ma da masu tafiyar da ƙasa a yanzu. Dole ne su dosa kawo ƙoƙarin su saboda su taimaka muna a kowane lokaci saboda mu tabbatar da zaman lafiya ko mu dawo da zaman lafiya.
Ko kuma a jaddada zaman lafiya.
To, ko a jaddada zaman lafiya ko kuma mu dawo da zaman lafiya, domin yanzu ɓangaren namu babu zaman lafiya saboda kamar shashin Ingilishi wanda
An da kuka fi ƙarfi kenan.
Yawa, da tafi ƙarfi, kuma shashin arewa mai nisa ɓangaren Boko Haram da kaga daga Taso, amma har yanzu tana shigowa, tana ɗan fitina ƙwarai da gaske.
A da ne.
Shi kuma irin cece-kuce da ake yi da ɓangaren gabacin Kamaru.
Wanda suke shigowa daga ƙasar RCA.
Da suke shigowa daga RCA.
Bangui.
Lokaci to dai duk waɗannan abubuwan dai ba su dame mu ba. Mu a tsakiyar Kamaru gaba ɗaya ana samun zaman lafiya, zirga-zirga kan komin dare za ka je inda za ka je ka dawo.
Kwana kana tafiya.
Ya ka kwana kana tafiya, ba abin da ke da wani ɓangare ne da ake fargaba, amma su ma can ɗin ba kowane lokaci ba ne ake iya har a kama mutum ana shi yin shi a kowane lokaci.
zirga-zirgar
To kafin nan dai za mu yi gaisuwa, miƙa maka gaisuwa ta musamman, miƙa ma mai martaba Ba Kula gaisuwa, miƙa ma Directeur Général Fatuma gaisuwa, kuma da gaisuwa kuma ta musamman wanda suke bayan na'ura, wato Serge kenan ko da Marius, wanda babu su ba za a ji muryar mu ba, balantana ma a gan mu.
Injiniyoyin mu kenan.
Injiniyoyin mu kenan, su masu taimakawa. Kuma gaisuwa ta musamman zuwa ga masu ɗaukar lokacin su, su zauna su saurare mu, su kalle mu, kuma su kasance masu kawo muna tambayoyi da waɗansu bayanai kuma da yake taimaka muna ƙwarai da gaske cikin fashin baƙin da muke yi. Da mu ce mun gode ƙwarai da gaske da gayyatar mu da aka yi.
To madalla, a babban yaya a Alhaji Adana shi, mun gode, Allah saka alkhairi. Kafin mu shiga cikin zauna mu kai tsaye, za mu je mu saurari yadda jam'iyyu da kun jam'iyyu a ƙasar Kamaru suka baje kolin su na wato yaƙin neman zaɓe a wannan ƙasa. A cikin wannan bayanin za mu yi bayani ne a lokacin da ake yaƙin neman zaɓe da kuma cikin zaɓen da kuma bayan zaɓe, insha Allah, wanda yake gwamnatin ƙasar Kamaru take bayani cewa ya kamata a samu zaman lafiya. Amma ga irin yadda suke baje kolin su a dandalin da suke waɗannan yaƙin neman zaɓe ɗin. Bismillah. A yanzu haka karo na takwas, kuma idan har ya samu nasara zai kwashe shekaru 7 kenan a kan karagar mulkin ƙasar ta Jamhuriyar Kamaru. A cikin masu jawabin dai akwai Alhaji Muhammadu Yakubu, memba ne a kwakwalwar jam'iyyar RDPC ko CPDM mai mulkin ƙasar Jamhuriyar Kamaru. Ya yi mana bayani kamar haka. Alhaji Zakari Adamu Labba, mataimaki a ƙaramar hukumar Duwala ta biyu, shi ma ya ce.
Nan babban ɗan jarida Awal Garba, kai ma idonka ya nuna maka wannan jama'a da suka fito. Kaga wani 'yan hamayya suna cewa muna taro ba kowa. Yau ka gan mu mun fito kwanmu da kwarkwatanmu, mun nuna cewa muna bayan shugaban ƙasa, domin mu misali mu jinsin mu na Hausa Kamaru, shugaban ƙasa ya gama ba mu komai. Yau minista fadan shugaban ƙasan Kamaru namu ne. Muna da ambasadodi, muna da janarori, muna da direktoci. Yau mai kula da man fetur ƙasa gabaki ɗaya Bako Haruna ɗan Bahaushe ne. Mu Hausa misali daga kanmu mun gama zaɓen shugaban ƙasa, domin mu ba munafukai ba ne. Ranar zaɓe kowa ya je duba ɗaki inda Hausa suke zaɓe. Paul Biya za mu zaɓa saboda zaman lafiya. Paul Biya za mu zaɓa saboda ya san mutuncinmu, ya san darajarmu, ya san muna nan. Ba za mu tashi ba gobe mu je mu zaɓi wasu katsiro wanda za su zo su rusa mana ƙasa. Mun gama komai. Mu kuma Allah ya ba mu dama mu gaya wa jama'a. Jama'a sun san irin aikin da muka yi. Mun kula da yaransu, mun sama musu aiki, mun kula da yaransu da irin abubuwa da ake so na ci gaban al'umma. Idan kuma suna so mu faɗi, kada su zaɓi Paul Biya. To amma da yake mutane ne masu mutunci, mutane masu daraja, mutane ne masu sun san ya kamata. To saboda haka muna gaya wa jama'a ranar zaɓe su zaɓi Paul Biya.
A takarar ragaman mulki na ƙasan Kamaru, domin ƙasarmu ta ci gaba da zaman lafiya, domin ƙasarmu ta zama ƙasa mai daraja a duniya.
Wato wannan taro ne, babban taro ne da muka haɗa saboda buɗe wato wannan campagne ɗin zaɓen shugaban ƙasa Paul Biya.
Kuma taro ne da muka yi wato na yekuwa saboda jama'a su yi la'akari sosai, su yi zaɓi, su zaɓi wanda ya kamata, su zaɓi kuma wanda zai wato yi ayyuka masu kyau na wannan ƙasa tamu ta Kamaru. Bayan haka kuma kun san wato ainihin mahimmancin wato zaɓe a ƙasa. Wannan wato tilas ne a gurin duk wani ɗan Kamaru ya fito ya zaɓi wanda yake so saboda wato ya gabatar da ci gaban ƙasa. To saboda haka mu muna bayan shugaba Paul Biya saboda yanayin abubuwan da ya yi, ire-iren abubuwan da ya yi ma al'umman Hausawan Duwala baki ɗaya, musamman kuma al'umman ɗin Douala 2e. Muna nan tare nan da matasan anguwan Hausawa saboda mu mara wato shugaban mu Paul Biya baya, kuma bayan haka kuma mu nuna masa tsananin ƙaunan da yake mana, domin a cikin sarautansa Hausawa ba abin da ba su samu ba. Kuma dole ne mu ma a matsayinmu na su wato nan ce leader ɗin matasa mu jawo hankalin matasa saboda su dangwala ma mai ƙasar Paul Biya wannan kuri'unsu saboda wato mu ci wannan zaɓen ɗin 12 na Octobre 2025. A wannan lokacin da muke ciki kuma kun san cewa matasa wayanda ake nema wato a juya musu hankali saboda su tarzoma a ƙasarmu ne. Dole ne su sani shi nan kanmu ne cewa wannan ƙasan tamu ce, kuma mu ne ya kamata mu yi aiki saboda ƙasarmu ta ci gaba. Kar mu zo mu ɓata abin da aka riga aka yi. Neman ci gaba ake ba neman komawa baya ake ba. Ku duba ku gani mana, duk ƙasashen da aka wato tada matasa saboda su yi tarzoma suka lalata ƙasansu, yau a me ake? A nadama ake. Kun ga mu a wannan ƙasan ba za mu da wannan ba. Saboda haka shi yasa muke jan hankalin matasan mu gabaki ɗaya mu mara wa shugaban ƙasa Paul Biya baya, domin shi ma yana daga cikin wato masu taimakon mu saboda mu ci gaba gabaki ɗaya.
An kammala taron da raye-raye da kuma kaɗe-kaɗe domin ganin cewar jam'iyyar ta RDPC ko CPDM za su cimma burinsu wajen karɓar ƙuri'un al'umman ƙasar Jamhuriyar Kamaru. Ranar 12 ga watan Oktoba na shekarar 2025 ne ake sa ran samun sabon shugaban ƙasa a ƙasar ta Jamhuriyar Kamaru, anda jam'iyyu guda 12 ne dai za su fafata a wannan karan. Masu magana dai suna cewa sai an gwada akan san na ƙwarai, kuma mai uwa a gindin murhu ba zai ci tuwonsa ba miya ba.
Madalla, wannan dai jam'iyyar RDPC ko CPDM na ƙasar Kamaru, wanda yake shugaba Paul Biya yake shugabanta kuma yake ya ɗare kan karagar mulki a ƙasar, su ne waɗanda yanzu suka a wannan ranar suka buɗe nasu fagen ko kuma yadda za su nemi jama'a. Mai martaba.
Na'am.
Ya kake ganin wannan abu yake faruwa a wannan ƙasa? Kana ƙasar tana canja fuska ne ko kuma a'a?
Na'am, na gode maka ƙwarai da gaske, Malam Awal, babban ɗan jarida. Gaskiya, kafin mu ce za mu yi magana na zaman lafiya a ƙasan Kamaru, gara masu sauraron mu su san me Kamaru. Don ba za ka ambaci abu, sunan abu, ba ka san wannan abin ba. Ka san dai Kamaru ƙasa ne ɗaya a duniya da take nan a tsakiyan duniya.
Ita ce a tsakiyar duniya.
Yawwa, shi kake gani cewa ake faɗa, le Cameroun est situé, n'est-ce pas, au bord de l'océan Atlantique. Ka ga mu a Kamaru muna nan a gefen teku.
Na Atlantika.
Na Atlantika. Kuma a ƙasan Kamaru akwai abin da muke kira Équateur, shi kake ji Guinée Équatoriale na ƙasan Kamaru. Équateur nan cewa wani tsago ne na duniya da ya raba ƙasa, duniyan mu Biyu.
nan. Da ya raba duniya. Biyu.
To shi ake kira Équateur da Faransa. Na'am. To ka ga Kamaru na sama, Équateur na ƙasa, shi yasa ake ce Guinée Équatoriale. Kana ji ai?
Haka.
To mu muna sama Équateur. To shine shi aka ce Mont Cameroun, shi tudun Buya da kake gani.
Dutsen Buya nan.
Dutsen Buya. To ka ga dutse ne kenan kaman de soutènement kamar kilo ne da yake riƙe ginshiki na ma'aunin duniya. Ka san a bakin teku shi ma dutsen yake. Kuma da Turan mallaka suka zo, sai Allah ya nuna musu abin al'ajabi. Wannan dutsen ɗin sai ina amayar da wuta. Bayan da suka, lokacin da suka fara shigowa, sai suka kira dutsen nan Char de Dieu. Cewa char shi makamin Allah kenan.
Wannan dutsen.
Eh, shi ne Char de Dieu. Ka san Char de Dieu, yawwa, tankin Allah. Don ina fitar da wuta. Sai suka razana. Kaga a nan ne farkon Turawa suka saka capital ɗin Kamaru a Buea.
A can farko.
Eh, a Buea. A nan Jamusa suka saka nasu capital. Daga baya aka ƙaurar da shi, nake ga aka kawo shi nan Duwala ma, sun ɗan zauna tukuna aka kai Yawunde ƙarshe. Ka gane ai. To shine da suka kuma suka ga rafin Wouri a nan Duwala.
Wannan babban kogi.
Yawwa, to a nan sunan Kamaru ya fito. Sai suka ce Rio dos Camarões. Ba ka gane ba, don an ga abin nan ya ake kira shi majanga.
Eh, shi wannan kifin.
Yawwa, a lokacin ya haɓaka. To a nan ka gane, to shine zaman lafiya a Kamaru, alhamdulillah. Ana zaman lafiya, ƙasa ne ba kaman sauran ƙasan ba, don akwai cuɗanya. Za ka ga Bahaushe ya auri wani ƙabila. Za ka ga waɗansu ƙabilun sun auri Hausa. Ni, kamar yadda nake, mu a ƙasan Garfi aka haife mu. A ƙasan Garfin nan kuma kakanninmu sun auri Garfawan, an musuluntar da su, har yau ba za ka ce wannan Garfi ba ne. Kana ji ai?
An riga an cuɗanya.
Yawwa, a Bahu kuma kakanninmu da suka zauna a ƙasan Bahu sun auri Bahunawan, har an cuɗanya.
An zama ɗaya.
An zama ɗaya. Kana ji ai? To shi kaga babu wannan, ba za mu ce akwai wani abin tashi hankali. Tashi hankali yanzu nan, kaga tashin hankali ya zo, mayunwata ne. Mayunwata ne da kuma ɓarayi da kuma 'yan hasada. Kaga abu ya zo, ba wani daga nesa ba ne zai zo ya ce zai fasa Bakandamiya. Ɗan uwanka ne wanda ya san ka, wanda yake kishinka. Ya ce, "Kai, ya Malam Awal ne?" Kaga ya zo ya ƙona. Kamar yadda muka gani a 2008.
A shekarar 2008.
Da aka yi rikicin biredin nan, fari.
Na yunwa.
Na yunwa. Kaga a kwana 7 dai an farfasa manyan kamfanoni. To, 'yan hasada ne ai. Ka gane?
'Yan baƙin ciki kenan.
'Yan baƙin ciki cewa ya wane. To kaga a yanzu abin ɗin zai yi wuya. Domin idan an ce yanzu 'yan arewa za su zo nan su yi rikici, kaga a nan ne ginshiƙin yake. Mu ma 'yan arewan ne. Ana ganin mu, mu ma représentant arewa ne a nan. Kuma a nan muna da jijiya. Mun auri matan Duwala.
A nan aka haife.
A nan aka haife mu. To ka gani, Yanzu mu muka, kaga ba za su.
iyaye duka.
To a arewan kuma akwai mutanen nan kuma da suke nan a can. To idan ka ga abu ya faru haka, to ka san akwai ɓarayi, akwai kuma hannun waɗansu da ba 'yan Kamaru ba ne. Kana ji ai? Don muna da duk waɗannan renseignements. Don za ka ga yau abincin da muke ci dai akwai zaman lafiya. Alhaji zai iya Ka gani, akwai zaman lafiya don za ka ga a duk abincin da za ka ga nama, za ka ga albasa, albasa daga arewa yake fitowa ai.
Zai yi nasa.
Mai a nan Duwala yake fitowa. Za ka ga ganyen kumbi, ganye duk a can ƙasan Garbawa yake fitowa. Kifi a nan yake fitowa. To yanzu kana kan cin abinci, Malam Awal, a zo a cire maka tsokan nama. Kaga ranka zai ɓaci ai.
Dole.
To tsokan naman nan ina nuna arewa. Ko kuma a yi maka nama a ce ga albasa ba za ka saka ba. Albasan kuma daga, to kaga dans notre plat, a cikin abincinmu ma da akwai wannan.
A cikin akushinmu.
Yawwa.
Akwai wannan zaman lafiya.
Zaman lafiya.
Akwai kuma haɗa jini.
Don duk abin da za ka ci, ba za ka ce kai man nan, ba zan ci man nan don daga Basa, 'yan Basa ne suka taka, da kafa ma suke taka. Ba za ka ci, dole za ka ci. Don ina nuna zaman lafiya. Kai dai abin da za mu gaya ma mutane, Malam Awal, zaman lafiya Za mu ƙara dai shi muke faɗa consolidation de la paix, cewa a daɗa A jaddada Don zaman lafiya kam, kaga inda ba zaman lafiya, kamar da Alhaji ya faɗa a Bamenda da kuma arewacin nan.
A jaddada. zaman lafiya.
Ka san arewaci 'yan Boko Haram ne suka soma shigowa, su kuma asalinsu ba a Kamaru ba ne, sun fito daga wani. 'Yan Ambazoniyan nan su ma asalinsu akwai waɗanda suke ba su kuɗi da makamai.
Daga waje.
Daga waje. To ka gani, waɗannan waɗanda suke so su ɓata ƙasar nan ne. To shine idan ka ga abin zai ɓaci, to daga ƙoƙuwan ne, ƙoƙuwan ƙasa. Kana ji ai?
Haka.
To shine mu abin da za mu faɗa cewa waɗanda suke da ragaman mulki, to su ne za su haskaka zuciyarsu. Shi ake faɗa changement de mentalité.
Su canja ra'ayinsu.
Don kowa aka ɗauka, kowa aka ɗauka, amma idan a mentalitinsa, a kwakwalwansa akwai sata, akwai nepotism.
A kwakwalwansa,
Nepotism nan cewa ka so abin Danginka, nepotism.
danginka.
Ka so yan uwanka.
Da kanka.
Da kanka.
Da kuma corruption. Ka gane ai?
Cin hanci da rashawa.
Da cin hanci. Don kaga da Ahidjo idan ya yi discours, ya ce le Cameroun n'est pas un pays de banditisme, le Cameroun n'est pas un pays de népotisme, le Cameroun est un pays de la paix et de liberté. Kana ji ai?
Kamaru ba ƙasa ba ne.
Yawa, kaga lokacin nan ba za ka ci dalan gwamnati. Iyayenmu da yawa sun je prison don sun ci kuɗin impôt, tax, abin da ake kira tax. Aka zo aka tarar dai tax ɗaya ya ɓata, sai ka je gidan yari. To kaga yau nan mutum zai satan kuɗi a banki.
Miliyar da miliyar.
Miliyar, a ƙyale shi. To kaga shine waɗanda za su kai, za su ɗauki ragaman mulki, to a cire sata, don shine ya riga shiga mana A cire hasada, don shine shiga ran ɗan Kamaru.
A cire baƙin ciki.
Yanzu ɗan Kamaru ya zama kaman dai wanda zai yake rikici don kafin ya samu abinci.
Don ya samu rayuwa.
Eh, shi kaga
To me yake kawo wannan aka rungumi wannan rikicin? Me yake kawo? Rashin aikin yi ne ko kuma?
Yawwa, ka fito abin da yake wannan magana, rashin aikin yi da kuma nepotism nan. Ga aiki, sai ka ga mutum ya bar abin da muke kira meritocracy, kamar merit. Kamar yanzu ba ga gidan talabijin nan ba, sai ka ga yanzu ka bar wanda ya iya aikin, ka ce she ka ɗauki ɗanka bayan shi bai iya ba.
Ko da bai iya ba.
Ko da bai iya ba. Ka gane ai?
Ba a mai cancanta.
Yawwa, ka gane.
Cewa a'a, kai dai za a yi alfarma.
Eh, sai ka ce za a yi alfarma, zo kai ma dan kuɗin da za a biya ni nan kai ma ka riƙa ci. Yanzu kaga abin da zai tafi a gurguje. Amma kaga yanzu ka ɗauki wani bare ai da aka san shi ko ta ina.
Eh, ga sunan duk suna da aiki.
Suna nan, kana ji ai? To kaga haka ne.
Saboda sun yi aikin.
Sun iya aiki.
Kuma in ba su yi aiki ba za
To haka Kamaru yake. Za ka ga minista, muna shiga ministoci, za ka ga ma wani ministan ka shiga, waɗanda suke nan ba su iya Faransa ba ma. Amma sai ka ji ministan ilimi ne, ministan kimiyya ne.
Kuma dole a yi da su.
Yawa, su ne yan buɗe ƙofa, su ne masu kai. Za ka ga minista sai ka bi ta hannunsu. Ba su iya da harshen gari da yaren gari suke, amma idan ka ji kuɗin da ake biyan su.
Amma waɗanda kuma ya kamata a biya su kuma suna nan suna ta wahala.
To kaga shi ne.
Dole ƙasa shiga cikin matsala.
Yawa, dole dole kuma a shiga sata. Kwanakin baya muna hira da 'yan Yawunda minister wani lokaci, ka san ina da rawani da yawa, ka san wani ba zan iya bayyana a nan ba.
A dole ka bayyana.
A'a, waɗannan kai ma ka sai ba za a iya bayyana su ba. Suka ce eh, satan da su suke a Yawundin nan, Garba ne suka nuna musu. Don da Yawundan nan idon su bai buɗu ba, ka takarda dai za su yi maka sayi, za su yi maka sayi. Yanzu idan Garba suka zo, sai su zo da tulin kuɗi.
Sai su miƙa ai mana yanzu.
su ce to muna Muna son fili kaza, hectare kaza. Daga minista ga ce ah, sai kaga abin da bai taɓa gani ba. Waɗannan su zo, kaga haka ne abin ya kasance. Har dai ga ka ga gaskiyanka ko a kotu ne, kana da gaskiya dai gashi, idan baka sa kuɗi ba, abin da zai tafiya.
Zai yi ba.
To shine muke so, idan ana son zaman lafiya, waɗanda za su yi kamfani, waɗanda za su ɗauki mulki, to ɓarayin nan su ne suke ɓata gari, su ne.
To madalla, mai martaba, mun gode ko da wannan ƙarin haske da kai, domin akwai da yawa da ba su san wannan tarihi na Kamaru ba, ba su san kuma abin da ya kawo waɗannan matsaloli na rashin zaman lafiya ba ko. Babban yaya Alhaji Adanash, ya za ka faɗa musamman wannan ƙasa ta Kamaru? Mai martaba ya ce akwai matsala na cin hanci da karɓar rashawa da kuma rashin aikin yi ga matasa da kuma ɗora mutane akan layi na wanda bai cancanta ba su kai su, kuma da biyan albashi wanda yake yana da ƙasƙanci a ƙasar Kamaru. Duk shi ne ya kawo irin waɗannan matsaloli na cewar ana ganin kamar za a iya lalata ƙasar.
A gaskiya ai martaba ya gama magana. Gaskiya yayin da na soma magana yake ce da mu nan muna son zaman lafiya, amma shi gwamnatin, wato masu tafiyar da mu, sun nuna alamar neman su zaman lafiya. Yana magana kan cewa wato ƙwararrun aiki da ake barin su a ɗauki waɗanda ba su ƙware a wannan aikin ba a sa su a wajen aiki. To kaga ba wani abin kirki da za su yi, kuma za su kasance masu ja ma gwamnati asara ko masu jawo ma gwamnati ɗin baƙin jini a wani lokaci. Na farko kenan, rashin aikin matasa. Wannan yana daga cikin abubuwa da in gwamnati ba ta sa ido ba, za a wayi gari ba za a samu zaman lafiya. Domin matasa, bayan rashin aikinsu yana ja musu hallaka a kowane lokaci, don su ne suke ɗiba su tafi su ce za su tafi ƙasar Turawa, su je su mutu a hanya, su yi wane ne wane ne a hanya, duk irin abubuwa da muke gani a yau na rashin aiki da yake jawo duk irin waɗannan al'amuran ne. Shi sa a yanzu haka a irin lokacin da muke nan, wato duk wani wanda zai tanadi ya ce zai je zaɓe, ya san me yasa zai je zaɓe. Wato zaɓen da za a yi nan ba wani zaɓe ba ne mai ban mamaki, ba wani zaɓe ba ne mai wuya. Abu ne wato za ka ga cewa wato mutane masu so a yi zaɓe ne sun kasu kamar kashi uku. Kashi ɗaya suna nan, wato su ba ruwansu, su kam sun gaji da shugaban ƙasa Paul Biya ne ya tafi ne kawai, ba sa son wani abu, ba za su kawo wani tsari ba, ba su sa ba, ba su komai ba. Na biyu kuma suna nan, wato su suke cewa a'a, mun nan mun yi aiki da shi, mun saba da shi, mun san duk wani dabaran da yake yi, ku cire shi ku sa mu, mu za mu iya gyarawa. To kaga irin waɗannan abubuwan ba za su samu kafin zuwa ƙarshe ne na kashi na uku wanda ya kasance mutum guda ɗaya ne tilo, wato SDF da Joshua Osih. Shi ne yake ce ni kam tunda wannan abin bai yi muku ba kuma zai iya jawo rashin zaman lafiya a ƙasar Kamaru, to shi kenan mu canja tafiyar da ƙasar nan, wato mu tashi daga État unitaire nan, wato forme État, mu koma État fédéral, wato a yi fédéralisme. Mu ke kawo shawarar cewa a yi fédéralisme. Kaga a wannan abin za ka samu daga shi watakila shi ko Cabral Libii, wanda shi nashi nan daban ne, wai yana cewa a yi fédéralisme na kabilu kabilu. Kaga irin wannan yana nan compliqué. To kaga in dai za ka je zaɓe domin a yi zaman lafiya, kai kanka da zaɓi, ko ka zaɓi a koma État fédéral, wato zama fédéral, État Kowa da 'yancin kanshi, kowace jiha, ko kuwa ko ka yi zaɓe waɗanda za su je su gyara, su ce za su gyara ko za su gyara zaman Paul Biya.
da 'yancin kanta, kowace jiha.
To kaga in dai aka bi a haka, wallahi ba za a samu wani tashin hankali ba na mai fitina sosai sosai. Banda dai wannan tashin hankali da muke ciki wanda bai shafi duk ƙasan Kamaru ɗin ba. A kowane lokaci muna samun shi ta ɓangaren Ingilishi wanda ya daɗe. Da ce ma gwamnatin, kamar yadda muka soma faɗa, da sun ga dama, wallahi mu kam a binciken mu da sun tsayar da wannan abin.
Wannan matsalar.
Wannan matsalar da an tsayar da shi. Domin abu ne mutane suka soma tambayan waɗansu ƙananan abubuwa da za a iya ba su a wannan lokaci, ko kuwa musu alkawari a yi takarda kawai ya fice, ba ma dole sai an ba su ba. To kaga aka bari ya haɓaka, ya haɓaka har ya kai da waɗansu suka zo suka shiga ciki suka ce to shikenan mu kam ma za mu raba Kamaru ɗin gaba ɗaya. To kaga duk irin wannan abubuwan ne. Na kuma arewa mai nisa na ƙasan Kamaru, shi ka duba ka ga yadda ya fara, ya fara shekaru 2010, a lokacin Najeriya ya fara ba wani matsala, da yayin da shugaban ƙasarmu ya je Faransa, wato a 2011, ya je ga shugaban Faransa, me suka ce, me suka ce, me suka tanada, ya fito kawai ya tsaya a Élysée ya ce daga yau nan ya yi ɗamarar yaƙi da Boko Haram. Kowa ya masa tambaya, wa kuma Boko Haram? Wa Boko Haram?
Gaskiya.
To kaga daga nan kuma suka soma shigowa, kamar dai jawo su aka yi, kiran su aka yi su shigo. To kaga duk irin waɗannan abubuwa, wato dai da nutsuwa da kuma masu tafiyar da ƙasar nan, masu ƙaunan ƙasar Kamaru, in dai su ne suke da ƙasar nan, wato duk irin waɗannan yaƙi za su iya karewa.
To amma abin yanzu yadda abin ke faruwa a ƙasan wannan gwamnati, akwai abubuwan kamar ta manta
Da ɓangaren arewacin ƙasar Jamhuriyar Kamaru, wanda 'yan arewan ƙasar Kamaru suke ta kuka ko suke ƙorafi cewa a'a, magana hanyoyin ruwan sha, wutar lantarki da kuma gyaran garurruka, cewa kamar an bar su a baya yau shekaru 43. Ba ka cewa wannan ya daga cikin abin da ya sa suka yi fishi har suke nema su kaurace wannan jam'iyya ta RDPC ko CPDM ko kuma gwamnatin ƙasar Kamaru ba?
Duka wannan ka ya kasance kowa na zaune yana gani, wato muka ce na tsawon shekaru 43 da shugaban ƙasar ne ya ce tafiya a ƙasar Kamaru, ai mu duka muna gani, kuma mu duka muna jam'iyyu, mu duka muna ciki, da kuma waɗanda suka shiga gwamnati ɗin ma suka aiki da gwamnati ɗin, kamar cewa gwamnatin nan a su ne masu abu ne. Wato kowa, mu dukan mun nan mun sa hannu a cikin lalacewar ƙasar Kamaru.
Na ko duk
A gaskiya, duk ɗan Kamaru, domin sakacin da muka bar wannan ya zauna a ƙasar Kamaru har shekaru 43, ba sauran shi, don sauran shi shekara ko 5 ko 2 ko haka ne ya bar duniya na shekara 100.
Da wa kuka yi, da wa kuka tattauna cewa a sauran shekara kaza, kana da shi a rubuce ne ko kuma ko ba a baka lasisi
Ga Majesté ne, ka san shawara ne, bincike ne, komai da komai ilimi ne ƙwarai da gaske. Ai akwai waɗansu abubuwa da musulunci ta faɗa, annabi yake ce tsawon mu dai a duniyan nan shekara 60 ko 70.
To shi yanzu ya kai shekara kusan 100, to yanzu ya kana magana musulunci kenan bai
To kaga shekara 100 babu, wato tulin shekaru yana nuna cewa ka fi kusanta da mutuwa. Dangane da wanda bai da tulin shekaru.
Amma ai yara jarirai ma na mutuwa.
Babu wani matsala, wani kan jarirai na mutuwa, amma in kana siyasa da akwai abin da kake aunawa. Akwai abin da A gaskiya Na ce a shekarun shi nan in za a bi gaskiya, kai ka ga ni ina da shekara 66.
Yanzu wato kun yanke masa shekaru. zai gama yawo.
In muka tafi banki muka je ɗaukan bashi, da yaro mai shekara 35 shi a bashi in ka bani. Don ana tuna cewa ni nan
Kana kusa da lahira.
Wato ina kusa da kan ɗauki bashi nan je mutu da shi. Wannan kuma suna tuna cewa a je iya biya, yana da kuruciya. Duk ana auna irin waɗannan ana auna su ƙwarai da gaske.
Yanzu wannan ku binciken ku ne na yan hamayya a ƙasar Kamaru ko cewa sauran shekaru.
Ba ma ba Ai akwai abubuwan da ba a ɓoye yake ba. Mutum in ka fice shekaru 90, 80 ma, ka gaji, ka gaji. Jijiyoyin jikinka nan sun gaji. Tun gashinka na nan ba ta so ma fari. Kaga ka gaji, ka tafi, ka yi nisa. Akwai abubuwan da ba za a iya.
Yanzu wannan gajiyar ne sa ba yi aiki a arewacin Kamaru ba?
Shi ne yake jawo duk irin waɗannan sakacin za su kawo rashin zaman lafiya. Tunda baka da ƙarfin lura da duk wani abubuwan da kake jayi a yi. In ka ga yadda aka tafiyar da ƙasar nan, akwai abubuwa da yawa ai da shugaban ƙasa ce a yi, kuma aka zuba kuɗi, kuma ba yin ba, kuma kuɗin ya tafi.
To amma kudancin Kamaru, kaman a nan a Kamarun take, baka ga cewa an yi aiki kuma ko ina suna jin daɗi ba?
Shi sa wato irin faɗin da nake nan zai iya tafi da misali a kowane lokaci. Shi ga muka ɗauki daki ɗaya, wato na makaranta, tarbiyyar da yara na makarantu wanda ake kiran su kamar su école primaire, enseignement de base. Shi ga cewa duk zaman da shugaban ƙasa ya yi tsawon shekaru 43, mun samu ministoci huɗu wanda aikin su ne kuma 'yan arewa ne.
'Yan arewacin ƙasar Kamaru.
Ɓangare ɗin. Ministre de l'éducation de base. An samu yawa, an samu
ilimi mataki na farko.
An samu ministoci sun yi huɗu mata. Da aka ba su wannan ragami.
Wanda ya kamata a ce Sun taimaka wa a arewacin ƙasar Kamaru wajen
ku lura da wannan. Kuma kowace ɗaya daga cikinsu ta yi irin shekara 4 ko 5 Tana tafiyarwa.
tana tafiyarwa.
To amma shi aka wayi gari arewa gaba ɗaya babu waɗansu makarantu da aka gina. Waɗansu kuɗaɗen man da aka sa na gina makarantu ɗin, su da surukansu suka cinye. To kaga 'yan arewa su kansu su ne suna daga cikin wanda suka rusa ƙasansu ɓangaren su. To ka gani an samu minista wanda shi ne shi ke ba da kasuwa na yin hanya.
Kwangila.
Kwangilan yin hanya. Ɗan arewa ne. Duk ɗan arewa su aka yi ta zama har yanzu ma ɗan arewa.
Su suka cutar da arewa.
Har yanzu ma ɗan arewa ne mai ba da kwangilan yin
Wato ba shugaban ƙasa ba ne cutar su, waɗannan wanda aka ba wannan ragamar ne suka cutar da kansu.
Wato shi ne nake ce maka, An dai mun yi sake mun bar mutum ya zauna tsawon shekaru 43.
Sake kan ya wuce, yanzu kan ai ya zauna kuma ana neman guda bakwai yanzu na gaba.
Wannan ni kam mun bai bar mishi guda bakwai ɗin ba ke ƙarasa su ba.
A yi haƙuri kenan.
In dai domin wannan ne, domin kai ya ɗauki guda bakwai ya cika shekara 100.
A'a, an bar 43.
Bantana bakwai ko?
Bantana bakwai.
Kar a je a ɓata ƙasa.
Eh, kar a je a ɓata ƙasa domin wannan al'amari. Ni kan da za a yi zaɓe domin wannan ya tafi ne, ko kuwa a kawo waɗansu da su za su irin nashi, ko kuwa kawo waɗansu da za su gyara, za su canje tafiyar da Kamaru, su zama da shi federalism. Duk wannan bai taso ba, su jira shekara 7 mana kawai.
Kawai. Kar a ɓata ƙasar Jamhuriyar Kamaru ko?
Jamhuriyar Kamaru.
To masu kallo sauraron mu, a da fatan kuna bibiyan mu a wannan shiri mai tarin albarka na labarin cikin da ƙasar Jamhuriyar Kamaru. Kun ji dai bayanan da waɗannan manyan masu fashin baƙi wanda suka yi a daidai wannan lokaci. Amma Ali Danash ya ce dai a maimakon ɓata ƙasar Kamaru, ya kamata a bar shi ma ya ƙarasa. Wataƙila ya ƙarasa, wataƙila kuma bai ƙarasa ba. Wannan dai Allah shi ya bar wa kansa sani ko? Insha Allah yanzu kuma za mu je mu ji irin yadda Issa Tchiroma Bakary, shugaban jam'iyyar FSNC ko, ya fito, wato musamman a birnin Yawunde, an da wakilinmu na birnin Yawunde, Wada Alhaji, ya je ya sanya mana idanu, kuma ga wannan rahoton da ya turo mana.
A cikin wannan hayaniya na kirarin waƙe-waƙen shugaban jam'iyyar FNSC Issa Tchiroma Bakary aka gudanar da wannan babban gangami na neman yaƙin zaɓen shugaban ƙasa. Dubu-dubatan magoya bayan jam'iyyar ne suka hallara a harabar makarantar Cinga domin gudanar da wannan kamfen, wanda yawan jama'an ya sa aka kasa buɗe ƙofar motar Issa Tchiroma domin ya fito daga cikin motar, ya samu ya zauna inda aka tanadar mishi. An kasa samun hanyar da zai fito cikin mota. A tilas aka bar shi ya ci gaba da kamfen ɗin a cikin mota.
Je suis content parce que je vous ai demandé de vous inscrire massivement sur les listes électorales. Vous l'avez fait.
Na a jerin zaɓe, kuma kun yi, na gode. Kun yi aikinku. Matasa, na roƙe ku, na matsaloli da kuke fuskanta, kuma saboda kun shi bayani kamar haka.
Wannan lokaci ne na bayan Tchiroma. Da kuka ganni a victoire. Ga shugaba. Kun ga jama'a. Na gode.
Yau shekara 20 muna gwagwarmaya a kan sungulla Tchiroma baya da tsoro. Tchiroma ya
A yanzu Kamaru. Mutane suka sun c'est octobre
FNC Issa Tchiroma ya gudanar a wannan samu ya fita.
Siyasa wanda tsohon ya riƙe a ɓangarorin ministoci sosai a wannan, wanda yake an yi tafiya da shi Kamaru ya zamto kafin ya zamto kuma na aiki. Na sufuri Kamaru. Saboda haka kujerar shugaban ƙasar. To kun ji abin da ya faɗa, kuma duk maganar da yake yi, matasa, matasa. Kuma kaga an ƙi bashi ma hanya ma ya wuce ma haifarsa ko kuma ɗan hamayya wanda ya fito an samu karɓuwa irin Issa Tchiroma.
Kai, na gode maka ƙwarai da gaske, Malam Awal, babban ɗan jarida dai, yadda nake nanata.
Eh, akwai.
Gaskiya ka san Issa Tchiroma, Bello Bouba da Paul Biya dukansu tsintsiya ɗaya ne. Yanda ka gani za mu faɗa, me za a faɗa, amana. Akwai abin da muke kira da Faransa choc karmique. Karma. Karman nan cewa amana da aka ce. To wannan za mu faɗa ko ta ina. Amanan me? Ka san shi shugaban ƙasa farko Ahmadu Ahidjo. Kafin Turawan mallaka su saka shi, da akwai, nake gan Mbida.
André Marie.
André Marie Mbida.
Shi ya fara yin Premier Minister shekara 1957.
Masha Allah, kaga André Marie Mbida. Yanzu da malamanmu na falaki, don zan shiga wani fanni da muke shiga, da muke fannin taurari, da muke shiga abin da muke kira metaphysics.
Za ka shiga
Da malamanmu, iyaye kakanninmu, sai suka ga cewa André Marie Mbida bai zai iya riƙe Cameroon nan, yadda na nuna muku ƙasa ne shi ma ɗaya a duniya da wani irin nashi mu'ijiza. Sai aka ce gara alif biyu, kaga André nan alif ɗaya ne. A alif ɗaya ne. Sai aka ce a samu mai alifi biyu, kaifi biyu, sai aka samu Ahmadu Ahidjo, kaga alif biyu ne. A A biyu kenan, shi ake kira A au carré. Kana ji, ashe aka ba da adadin da zai a mulki ya tafiyar da ƙasa. Ya tafiyar da ƙasar nan shekara 25. Kana ji ai, yanda adadi. Yanzu da adadin ya kai wannan burujin, yanzu gara a ba ma ba.
Bayan an yi na A.
Yawwa, bayan an yi na A. Kaga taurarin ba ne, kamar ce alif ba'u.
Su kuma a lokacin nasu
Dama, yawwa, a lokacin na alif nan Ya dishe.
ya dishe.
Yanzu shine she aka ba ma Biya.
Ba'u kenan.
Eh, ba'u. To Biyan nan shi ma ba ɗaya ba ne, ana so a ba da B au carré. Shine she zama Barthélemy Biya. Kana ji ai sunan Biya Barthélemy ne ai. B au carré.
Shi ma aka ba shi ba ba guda biyu.
Biyu. Yanzu da za a fita she aka duba wa zai ya cancanta riƙe Kamaru. She aka Ahidjo ya ba da Bello Bouba. Kana ji ai ba biyu ne. B, Bello, Bouba kuma.
Bouba kuma. Shi haka duka dai ba ba ne.
To, ka gane ana ciki she aka fita amana da aka barin nan. Kana ji ai, Bello Bouba shi kuma a wani lokaci she ya yi murabus ya tafi.
Ya bari.
Ya yi hijira. To, kaga dawansa nan, taron da muka ga Tchiroma nan ya yi, zuwan Bello Bouba nan Douala, irin cikan da aka yi, ban san ko,
Ya sani.
Yawwa, an cika. Yawwa, kaga irin cikan da aka yi daga aéroport, muna nan a nan. Irin cikan da aka yi daga aéroport.
Abacha ne kawo shi ko?
Yawwa, yawwa, Abacha. Daga aéroport har zuwa cikin gari, mutane ne akan cewa ya kawo kuɗin Ahidjo da Paul Biya ya kashe. Kana ji ai. To, aka ba da gaskiya.
Aka ba da komai. To kaga daga baya amanan nan bai tafiya ba. Da ya yi tafiya da shi ne har yau. Yanzu ka gani, yanzu shi ne shi Ciroma, kaga shi ma ba ne, don da sunan Bakari yake aiki. Ban Bakarin nan ne. Ka gane?
Issa Tchiroma Bakary.
Yawwa, ban Bakarin nan ne shi yake mishi aiki yanzu. Kake ganin jama'a, ba wai kuɗi ba ne. Ka rabu da yanda za a ba da kuɗi, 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 waɗansu za su ɗauki kuɗi, amma ba abin da za a yi.
To yanzu a binciken ku me ya nuna cewa, wa ya nuna cewa zai iya ya karɓi wannan ragamar?
Ka gani dai shi tsohon shugaban ƙasa ina nan, yadda Alhaji ya faɗa cewa ya kusan mutuwa. A mutuwa kan ba za mu iya faɗa don da yawa sun nuna cewa ma ya mutu. Akan waɗansu ma ya riga ya mutu. Fotonsa ake nuna. Kana ji ai? To yanzu ba za mu shiga irin wannan abin ba. Kai dai yanzu mun san ba shi ba ne. Fotonsa ne, sunansa ne, don ban nan shi ne mai aiki. Kana ji ai? Ban nan shi, don ba shi ba ne ya fito haka. Foto ne ake nuna ban nan. Yanzu wanda zai ɗauka, est-ce que zai kilo poids mystique ɗin zai correspondre da kilon al'umma wanda zai ɗauka? To kaga idan an ɗauki wani da ba wannan kilon ba ne, ƙasa zai barkace. Wannan kan na gaya ma kowa, domin a tsakanin, ba ma tsakanin al'umma ba, tsakanin su ƙoƙuwan da suke wannan mulki.
Tsakanin ƙololuwan da suke.
Yawwa, waɗannan za su ce mu ne, don wannan ya riga ya gaji yanda
Taurarin su sun fara dishewa.
Sun dishe.
Kamar yadda na A Shi ma baya ya shiga.
ya dashi, yawwa. Yawwa.
To yanzu wannan na ban nan shi ma fara dishewa.
Yawwa, kaga shi ne yanzu ya ɗaukansa, to amma wanda za a saka a wajensa ba ban ɗin ba ne. To shi ne nake Ciroma da Bello nan da kaga suke ake bin su taurarin ɗin ne. To yanzu shi ne abin da za mu faɗa dai a taƙaice. An ce da ka zaɓi ɓarawon da baka sani ba, gara ka ci gaba da zama da ɓarawon da ka sani. Don ran da ya yi sata dai, kai kururuwa, zai zo ya ɗan muntsula maka naka. A ci gaba da tafiya haka.
Ko wato kamar yadda ya faɗa, shi ma ɗan bar shi ya ƙarasa.
Yawwa.
Yawwa. Ba kana da ɓata ƙasa kenan.
Yawwa.
To wato ya kake ganin cewa matasa na arewaci, wanda yadda suke ta irin wannan faɗe-faɗe da sauransu?
Matasan nan na arewaci suna da gaskiyansu, ba ma na ko ta ina, don shi ne ake ce la jeunesse sacrifiée. Duk waɗanda aka ɗauke tun da Paul Biya hau mulki en 82.
A shekarar
Kaga ya jima kafin a soma concours. Ya jima kafin a yi abu, ƙasa ya shiga fatara. To shi ka ga ya sa matasa daga 82 har yau, yawanci yau shekarunsu 40 da 'yan kai. Kaga su suka fi ma wahala. Kana ji ai? Don ba abin da suka yi, har sun tsufa, waɗansu ba su da gida, ba su da aiki. Kamfanonin da da suke nan da za iya da da ake saka su, yawanci duk an rufe. Ka gane ai? To shine abin da mu za mu ja hankulan 'yan siyasa na duka ɓangare, a wanke zukata, don suna da abin da muke kira perte de subconscience, cewa basira ya rufu. Basiran nan ya rufu kaman ya mutum ya zo ba zai kishin ƙasa ba. Kalli alal misali yau ma za ka ga hanyar da aka yi daga Ndokoti zuwa Saint-Michel nan. Kaga hanya ne an yi ta sosai, amma duk ruwan da aka yi kwanakin bayan nan, duk hanyar ya lalace.
Wato babu Da kishin ƙasa.
Babu kishi. Yawwa, kaga kowa
za a ba ku kuɗi ku yi aiki, amma ba za ku yi aikin da ya kamata ba.
Kuɗin ma jiyan da yake za a ce hanyar nan miliyar kaza ne. Kafin ya zo wajen shi ma'aikacin hanya, sai an suɗe kuɗin ɗin, an ba shi ɗan ƙarami da ba zai iya amfani da shi ya yi abin da ya ga dama.
wanda zai na ƙarshen wanda shi, kuma sai ya yi abin da ya ga
To kaga daga can saman ne za a ce, eh, gaskiya mun ga contrat ka, ka tambaye
miliyar. Amma ni ina da nawa wannan ma na shiga
kaza, amma ni na ɓantare kaza. Kafin zo wajensa wannan ya ɓantare. To kaga shi ma Yawwa, Shine a lokacin Ahidjo a da kai aiki aka bai ba kama ka ake.
dole a samu masu kishin ƙasa. wanda suke dole buƙatar ci gaban ƙasa.
To kaga wannan an yi sakaci. Shine don Allah don Annabi, ku waɗanda kuke takarar zaɓen nan, ku ji tsoron Allah, don amana ne. Don yaran da suke wahala suke kuka da manya man da suke kuka, to hawayensu dai ranar gobe dai, don ba a mutuwa.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Kaga yau ko wanda yake farkon shugaban ƙasa ba nan, amma ana kuka, ana ce kai a dan nan an ji daɗi, a dan nan kaza kaza. Don na gani a Najeriya, Malam Awal, na je wani state, na ga shi gwamnan garin ɗin, state ya ake kira Jigawa.
Jigawa State.
Yawwa. Sunan gwamnan ɗin tsoho ne ma, Sule Lamido.
Tsohon gwamna.
Yawwa, na isa wajen da ɗan uwana Alhaji Sani Al'amin, ka san shi, shi ma takarar gwamnati a Bauchi. Muka isa gaida shi Sule Lamido, muka gaishe shi. She ina na ga garin ɗin kowane waje, Malam Awal, an gina, an ja ruwa, an gyara hanya, an yi komai. Shi yanzu ɗan uwana na ce, ai duk aikin da ka gani nan na mutumin nan ne. Da ya zo kuma muka gaisa da ɗan uwana, ce ai wannan ɗan uwana daga Kamaru. Irin darajar da gwamnan ne ba shi, na tuna namu irin gwamnonin a nan, wani ma kallon kashi zai maka. Kana ji ai? To ka gani irin waɗannan, mutum ya samu ya zama humble. Kada ka yi domin ka ce za ka yi satan kuɗi, za ka gina gida, ka gina ma za ka zo ka mutu, amma ka bar abin da al'umma ko baka nan za ce kai wannan kam da lokacin wani ne. To kaga shi muke jan hankali mutanenmu su zama patriotism, su yi patriotism, ba wai za a shiga domin a tara kuɗin talakoki, da l'argent de contribuable, abin da aka haɗa mutum ya Yawa, ka je ka gina gida, ka sai gonaki.
Domin a yi wa ƙasa aiki. mutum ya kwashe shi.
Yawancin su ministocin nan mun san su, wani gonansa zai anguwanni Bella, wani gonansa ina kiwo, ina noma, ba abin da babu. To kaga akwai kuma talaka da ma inda zai sa kansa babu. To kaga shine muna faɗan su revenir à la conscientisation. Kai dama Paul Biya man da ya shiga, farkon shigansa abin da ya faɗa ne, ya ce conscientisation et moralisation à la rigueur, ko ba haka ba ne?
Rigueur, conscientisation,
Yawa, abin da ya faɗa ne. To amma daga bashi aka yi sakaci. Da an bi maganan Paul Biya nan, rigueur, conscientisation et moralisation nan. To ni ma a cikin abin da ya faɗa, wannan kalmar shi ya saka ni na tashi. Don da mu ma mun nemi aikin gwamnati, na aiki a ASECNA nan, ni ne farkon secrétaire abin nan sténo-dactylo, école de métrologie en 86. To ka gani, da na bar aikin da ya discours nan, na ce kai, aikin gwamnati ma me, wata za ka je retraite, kirkiro naka. Na tuna me zan kirkiro, na ga iyayena malamai ne, suna ba da asiri, suna layu, suna, na ce kai, na ga kuma turan da suke zuwa wajenmu, abin da muke ba su nan sun yi amanna. Na ce to har dai bature imani da rubutun sha. Ka san turan da suke zuwa biro na, waɗansu mun shekara 30. Sai na ce kai, abin nan ba abin bari ba ne.
Dole a kama.
Da dole a kaga mun kama har yau, har yau kuma ya shiga cikin kundin ƙasa. Cewa yanzu an san maganin gargajiya, za ka iya ma mutum rubutu ya sha, za ka iya ma mutum laya. In ko kun je ina.
Domin abu ne da yake Asali ko?
Yawwa, kaga shiga kundi. Yawwa.
To madalla, Alhaji Adama, yanzu menene tunaninka kafin wannan rana na zaɓe, ko kuma in an ba da sakamakon zaɓe, me ye tunaninka, me ya kamata a ce al'umma Kamaru sun runguma bayan an ba da sakamakon zaɓe? In ma wannan shugaba shi ya ci, kamar yadda ka faɗa, ka ce ya kamata a bar masa tunda kai ma ɗan adawa ne, amma kuma ka ce ya kamata a ce ya zauna a kai, ya gama, ya tafi abin shi, ya bar ƙasa lafiya. Domin in ma su 'yan siyasa suna nan, ko shugabannin ƙasa ko gwamnoni da sauransu, in suna nan, in suka shuɗe ma Kamarun tana nan. Domin in suka tafi za su bar Kamaru, kuma suna zaune ma za su bar
Kamaru a lafiya.
Kamaru kuma za ta ci gaba da tafiya ko da a ce duk kowa ya tafi. Me ya kamata a ce jama'a sun fahimta? Me ya kamata a ce jama'a sun runguma?
Wato a gaskiya su masu tafiyar da ƙasar da 'Yan siyasa irin mu da sauransu da 'yan adawa wanda suke tsaye takara yanzu haka, sai gara dai kowa ya san abin da yake yi. Kowa, wato kar ka je da zuciyar cewa za ka yi ramukon na gayya.
Ramukon gayya.
Kana tuna cewa abin da aka yi mini, ni ma a bani mulkin nan saboda in rama. In muka tafi irin waɗannan tunanin ɗin, da kamar wuya abin nan ko da an ce ba shi ba ne ci, a ƙare lafiya. In aka je kuma na biyu, aka je kamar yadda aka raba al'amari da yanzu ake ce waɗannan su 'yan arewa ne, kuma arewacin su nan shi kaɗai suke nema, shi suke ma komai, shi suke nema ya fito ya samu zaman lafiya a arewa ko a samu ci gaba da sauransu a arewacin Kamaru, domin suna fitar maka da duk irin abubuwan da aka yi ma arewa, suna nuna cewa kafin Paul Biya arewa ne take da mulki ɗin, kuma kafin Paul Biya nan an kyautata ma arewa ƙwarai da gaske. Babu wani dama a yau nan a ce musu yau Paul Biya ya tafi, kuma Paul Biya ya zauna bai kyautata ma arewa ba, abin da ma aka bar musu ya rushe. Kuma a yau su zo su ce maka za su zama lafiya da 'yan kudancin Kamaru, wato 'yan Sud Kamaru da Kar su dosa irin waɗannan tunani.
'yan kudancin Kamaru.
Na san masu irin waɗannan tunani suna yawa. Muna zaune a cikin su kuma mun san irin tunanin da suke.
Cewa su ma za su yi ramukon
gayya. Su ma za su yi ramukon gayya, suna tuna abin da aka yi a 84, 6 avril 84, wurin juyin mulki, ɗan uwansu da aka kashe, wane ne, wane ne, in dai za ka tafi siyasa ne saboda wannan, saboda yin ramukon gayya, wallahi mu ba za mu kasance.
Kuma abin da ya kamata a ce sun fahimta, ba wai shugaban ƙasar arewa ba ne, shugaban ƙasar Kamaru ne gabaki ɗaya. Ko da wani irin ƙabila ne kai, ko da me, shi gaba ɗaya kowa nashi ne.
Kan wannan cewa shin ne in ya zama shugaban ƙasa, ba shugaban ƙasan arewa ba ne, shugaban ƙasan Kamaru ne gaba ɗaya. Wato kenan ya yi taka tsantsan, inda akwai waɗansu ɓangaren da bai shina ba, bai san yadda suke rayuwa ba. Wani ɓangaren da yake tuna cewa a Kamarun nan in dai wahala ne da irin da shi RDPC nan da shugaban ƙasar su ya sa ma 'yan Kamaru, ba wani ɓangaren Kamaru da ba su wahala ba. Ga ta ɓangaren shi da aka haife shi, Mahaifarsa ma har yau tun da ko da ba su ƙaunan maganar shi sam domin wahala.
mahaifarsa.
Da ko hanyar da aka soma ya fi shekara 20 yau nan tsakanin Akom zuwa Kribi, har yau ba ƙare hanyar nan ba. Hanyar nan an zuba kuɗi an cinye, an zuba kuɗi an cinye, an zuba an cinye. Har yanzu babu hanyar da yake haɗa, wato daga ka tashi daga Kribi ka haɗa ka bi ba shi tare da ka bi Edéa ba ka isa Yaoundé. To kaga duk wannan ta cikin su da ke, wato kenan su san cewa duk inda ɗan Kamaru yake, in dai sun ɗauki mulkin nan, mulkin nan zai zuba ma 'yan Kamaru wahala, to su san cewa duk 'yan Kamaru suka wahala, ba arewa suka wahala. Za ku ɗauki mulki ku yi adalci. Kamar yadda Abdullahi yake faɗa, ba sai Abdullahi yake faɗa, su shina, wallahi duniyan nan da kake gani, shari'a ɗin biyu ne, da akwai shari'ar mutane, da akwai shari'ar Allah. Ba za ka yi zalunci ka tafi ba, ka ci ba, o'o.
Ka ci bulus.
Babu. In dai ka fi ƙarfin na mutane, ba ka fi ƙarfin na Allah ba. Je kama ka, je kama ka. Ba yadda za a je kama ka. Yawwa, wato shi dai siyasa ba su yin shi da gaskiya. Abin da ke cikin zukatansu ba za su iya gaya maka ba. Wallahi shi ne abin tsoro a wannan lokaci, shi muka fi tsoro a wannan lokaci. Amma da akwai shawara kamar da suke furtawa suke faɗa, kamar da mu ma jam'iyyar muke faɗa cewa matasan nan kowa ya je ya ɗauki karta, ba wani yaƙin da ya fi ka je ka ɗauki karta ka zaɓi wanda kake so, ka zaɓi wanda kake so cewa in shi ne ya ɗauki mulkin nan za a samu zaman lafiya ko za ka samu aiki. Da shi ne matsalanka, ka ce to wannan ya ɗauki mulkin nan zan samu aiki.
Ka je ka zaɓa.
Ka je ka zaɓe shi kawai.
To yanzu
ba domin in wannan ya ɗauki mulki za mu kashe waɗancan ba. A'a, kar ka yi da wannan ra'ayi.
Yawwa.
Kar ka je da wannan ra'ayi.
Bai da amfani.
Bai da amfani.
Ɗan Kamaru, ɗan Kamaru.
Ɗan Kamaru, ɗan Kamaru.
Yawwa, kuma yana da izini ya rayu a
izini ya zaɓi duk wanda yake.
Kuma ya rayu a kowane ɓangare.
A kowane ɓangare yanda yake so.
Yawwa.
Kuma ba domin waɗansu sun yi ma irin wannan ba ne za ku ce kuma a naku ɓangare za ku musu irin wannan.
Domin ai lokacin da waɗancan, ai yanzu mu ɗauki misali, lokacin da aka ce waɗancan sun yi, kamar 'yan arewa sun yi mulki, lokacin Ahmadu Ahidjo, ai akwai wasu 'yan kudancin da aka yi wa kisan gilla da sauran, ko ba haka ba ne?
aka ci gaba da yin Aka ɗauki kamar shashin Bassa nan.
Yawwa. To ka gani, yanzu suka ce za su yi ramuko.
a lokacin Cikin su ma da kuma Garbawa ma ɓangaren su ma fannin aka haura har irin garin su, su Bawai, su Bawai, su can nan za ka samu an kashe mutane sosai.
Domin har yanzu ma ba a fitar da wannan
Har lokacin da muka zo wayo ma an kashe su Wamba, su wane ne, wane duk an kashe su a wannan lokaci, irin su 73 na su 74.
Kuma duka ana zargin tsohon shugaban ƙasa Ahmadu Ahidjo
Ana zargin tsohon shugaban ƙasa Ahmadu Ahidjo da hannu a ciki, amma daga baya ai ya yi ƙoƙari ya gyara kamar da kowa ke ƙoƙari gyara.
ya
Yake ce aikin da aka yi, irin waɗannan aikin ɗin ba shi ya ba, Faransa ne suka yi. Faransa kuma su suka sa shi. Suka sa shi kuma suka ɗauki alkawari cewa tun da mun sa ka, waɗanda da ba sa son ka ne, mu za mu yaƙi.
Amma yanzu ko suna nema ko su tono su yi tonon asiri ko?
Haka
Yawwa. To yanzu yaya idan hukumar zaɓe mai zaman kanta, ya kake gani za ta yi wajen tabbatar da adalci da kuma su kotu masu faɗan sakamakon zaɓe, Cour constitutionnelle kenan, ya kake ganin za su yi yanzu haka idan har an kammala wannan zaɓe?
A gaskiya irin tsarin da aka yi ma hanyar kammala wannan zaɓe ɗin, yana da kamar wuya a ce ba wanda yake kan kujera ba ne zai ci wannan zaɓe.
Me yasa ka tuna haka?
Domin in ka binciki duk irin tsarin da aka yi, ka binciki ma tsarin ma, wato kundin tafiyar da ƙasa wanda yake ba mu shugaban ƙasa irin mulkin da yake da shi yanzu haka, za ka ga cewa akwai abubuwa da yawa da ba a yi daidai. Ba zai yiwu ba shugaban ƙasa shi kaɗai ya zama shugaban ƙasa kuma ya zama shugaban jam'iyya, kaga ɗaya ne na biyu kenan. Ba zai yiwu ba shi ne shugaban ƙasa, shi ne kuma shugaban dukkan dangin sojojin da suke ƙasar Kamaru. Wato in ba shi ba, ba wanda zai iya fitar da sojoji ko da rashin zaman lafiya na ɓangaren Douala ko a wani ɓangare, ba ka iya fitar da sojoji ba, sai shi ya yi umarni da wannan. Shi ne yake kan shari'a. Duk waɗansu alƙalai su yake ba su matsayi, shi yake tura su inda zai tura su, shi yake hukunta su, shi yake komai, shi yake zama da ci gaban su da komai da komai. In ba su yi yanda yake so ba, to abin ɗin ba zai yiwu ba. To ka ɗauki duk waɗannan abubuwan da kake gani, wato ya zana kawai matsayin shugaban ƙasa da aka zana, ɗibi duk ikon nan da kake gani ɗora a kan shi. To da kamar wuya a ce maka an tsara zaɓen da har wani zai ci ba wannan da yake kan kujerar nan ba.
Amma in ka kula kamar yadda Issa Tchiroma yake yawan faɗa, musamman a yaƙin neman zaɓensa, yana jan kunnen shugaban Cour constitutionnelle na ƙasa a cewar ya yi adalci, ya kuma ba wa mutane abin da suka zaɓa in har ba a ba su ba.
To ka gani, Cour constitutionnelle, Isa yana ja mishi kunne. Wato Cour constitutionnelle ne shi ka ɗauki asalin da ya aka gina ta. Wato an gina ta ne akan za a ɗauki alƙalai na ƙasashen Kamaru, kuma waɗanda suka ƙware a aikin gwamnati a ƙasar Kamaru, domin dukansu ba alƙalai ba ne. Alƙalai ɗin su tara ne.
Su tara ne.
Su tara ne, dukansu su 11 ne. Biyu na nan su ba alƙalai ba ne.
Haka.
To ake ce kowane lokaci in dai aka sa su a wannan ƙungiyar na tafiyar da wannan shari'a, Cour constitutionnelle, Conseil constitutionnel na yanzu ba kai matsayin Cour constitutionnelle ba. Aka sa su a wannan matsayin, suna da shekaru 4 da ba wanda zai iya cire su kuma wanda bai iya ja musu kunne. Wato duk abin da suka yi daidai ne, ba wanda zai iya musu magana. Inda za a bi irin wannan dokan ne, sai ga cewa na farko wato su kasance mutane ne masu adalci. Na biyu su kasance alƙalai ne wanda
Daga ina aka ɗauko su? Daga ina aka ɗauko su?
Shi ne nake so zan iso ai. Su kasance kuma alƙalai da aka san su da adalci da bin shari'a da bin dokar ƙasar Kamaru. Sauran mutane ko su kasance mutane ne su ma masu adalci, masu tsoron abin al'umma. Duk waɗannan abubuwa ana sa su. Na biyu kuma su kasance ba su a cikin wani jam'iyya, ko da jam'iyya mai iko ne. To kaga duk waɗannan abubuwan in kai bincike sai ka ga cewa waɗannan dukansu daga jam'iyya ɗaya aka ɗauko su, RDPC.
RDPC.
RDPC daga jam'iyya ɗaya aka ɗauko su.
To me yasa al'ummar ƙasar Kamaru suka amince, suka ba da dama, suka miƙa wuya akan wannan zaɓen wanda aka
yi? Domin maganar da muke yanzu, domin kishin zaman lafiya da kuma jaddada zaman lafiya a ƙasar Kamaru.
'Yan Kamaru suna da wannan.
Suna da wannan. Inda za mu bi irin al'amuran, shi za na soma maka daga matsayin da shugaban ƙasa ɗora ma kanshi. Kaga duk wannan 'yan Kamaru suka zauna suka yi shiru domin kishin zaman lafiya. Shi sa abin da muke yanzu nan wato ya daɗa ƙara mu tunatar da ɗan Kamaru cewa asalin shi ɗan son zaman lafiya ne.
Ɗan son zaman lafiya, kamar yadda mai martaba ya zana ma
ya sama, yawwa, asalin shi, shi ɗan son zaman lafiya ne. Wato kar irin waɗannan mutanen da suke waɗannan matsayin, da suka samu waɗannan matsayin, yake su tunkuɗa su, su ƙetare asalinsu. Wato masu Lafiya da suka gada.
ƙaunar abin da suka gada.
To ka gani, kada su yi wasa da wannan abin. Wato abu ne Allah ne zai ba ku waɗannan irin abubuwan da za ku gada a irin wannan al'amari. Don kenan kar ku yi wasa da kyautan da Allah ya muku.
Gadon da kuka yin nan na zaman lafiya, to ku ci gaba, ba domin waɗansu suna nuna muku rashin ƙauna ba, suna tunkuɗa ku saboda kar a yi zaman lafiya.
Ko me akwai ƙarshen shi ko?
Ko me akwai ƙarshen shi. Haƙurin nan, in kuka yi haƙuri, shikenan. Lokaci da kake ganin lokaci, ba wanda ya fi shi akan komai a duniya. Lokaci zai zo cimma wannan abin, kuma abin ya ƙare. Duniyar nan an daɗe ana yi.
To ya kake ganin, me yasa gwamnatin shugaba Paul Biya ta yi ƙoƙari ta canja manyan jami'an tsaro na wannan ƙasa ana dab da za a shiga yaƙin neman zaɓe kuma za a yi zaɓe a 12 ga watan Oktoba? Me yasa aka canza manyan janarori da sauransu, aka tura kuma waɗansu suka tafi ritaya?
Haka ne, a fakaice kam shi ka iya tuna cewa watakila kishin zaman lafiya ne. To amma kuma su a kansu saboda kare kansu ne suka fi wannan. Domin rashin gaskiyarsu su shi na su tabbata yana da yawa. In muka ɗauki maka misalai, misalai a kowane lokaci, tun da talabijin ne kuma aikinmu ne, wani lokaci za mu zauna mu kawo misalai iri-iri da gwamnati ta kawo saboda tozarta zaman lafiya a ƙasar mu na Kamaru.
Tozartawa kuma?
Eh, su tada rashin zaman lafiya, su tada wato Tozarta zaman lafiya ya zama rashin zaman lafiya.
zaune tsaye. A tada zaune tsaye.
Ya tada zaune tsaye. Kaga abubuwa da yawa sun yi a irin wannan fanni ɗin, kaga kuma 'yan Kamaru suke haƙuri, suke zaune a kowane lokaci. Wannan ma yana daga cikin abu ɗaya da suka yi daga ciki. Sai ka ga kamar cewa zaman lafiya suke so su yi. To in ka ƙara généraux, ka ƙara wane ne, wata rana muna magana nake ce ba ƙara, an ƙara généraux har bakwai a wannan lokacin, har bakwai aka ƙara. To kaga duk waɗannan ƙarin kuɗi ne na albashi, da waɗansu kuma suna nan ba su da albashi. Sai ka ga malaman makaranta yanzu haka suna kan tanadi cewa za su fito hanya.
Su ma su yi zanga-zanga.
Za su fito hanya su yi zanga-zanga, kuɗin su ba su. To ka ƙara généraux, ka zuba musu. Saboda duk abin da za ku yi, su yi magana. Kuna tuna cewa su nan
su ne za su kawo zaman lafiya.
Mu muna tuna, mu wato su she su nuna muna irin al'amura haka suke yi.
Kamar suna tsokanar jama'a ne.
Yawwa, su she su nuna muna kamar cewa yin wannan abin ɗin na neman zaman lafiya ne.
Ba ko kuma Kuma amma kuma da
ƙarfafa zaman lafiya. Amma kuma tsokana ne, tsokana. Wannan shi ake kira tsokana.
Tada zaune tsaye.
Tada zaune tsaye.
Mai martaba, ka ji abin da Ali ya faɗa. Ya kake ganin, zaman lafiya ne ko kuma a'a?
Maganan Alhaji Ali gaskiya, gaskiya ne. Ka san shi tsohon ƙusa ne a cikin siyasa. Abin da yake faɗan nan haka ne. Ka san a lokaci da yawa an yi ta zolaya don mutane su tashi, ƙasa shiga chaos, waɗansu su gudu. Ka gane ai, domin chaos nan da ake faɗa, ƙasa ya rikice faf, faf, faf. Ka gane ai. Waɗansu Yawwa, waɗanda suka yi satan kuɗin gwamnati su gudu.
barayi su gudu.
Su gudu. A bar ƙasa ba komai ba.
Yawwa, to 'yan ƙasa kuma sai suka gano waɗannan. Ka gane ai, duk abin da ka ga kwanakin ba lauyoyi na sashin Ingilishi da 'yan makaranta, har sojoji suka zane lauyoyi fa. Aka yi musu Eh, shi ya masana shari'a.
bulala. Masana shari'a.
Shi ka ga ya jawo sha'anin Bamenda nan. Kaga ban da dai za a ce ɗan sanda ya je ya zane lauya.
Wanda shi kuma duk wani abin
da ka sani, kuma aka ce shi kuma lauyan ɗin kuma a ƙarƙashin shugaban ƙasa yake. Shine président, ya ake faɗa ma, da akwai abin da ake faɗa, chef, da akwai dai na justice na abin nan, na Kamaru. Suprême.
Cour suprême.
Yawwa, kaga, yawwa, kaga shi ne. Yanda ya faɗa, she shugaban ƙasa ce to a yi, idan shari'a ne ma, idan kai mutum kurkuku ya wuce ƙarfin 'yan abin nan, su alƙalai, she shugaban ƙasa ya takarda To, a sake shi.
ya kira shi ƙarshen magana.
Ko na belin mutane 20, kaga shi.
Ko kuma na yafe musu.
Na yafe musu. Kaga shi ne. To kaga wannan abin da za mu kira mutane, don muna jin kishi-kishi. Jenerorin da aka ƙara nan akwai abu da su ma a tsakanin su waɗanda suke riƙe da mulki, su ma mulkin ta yi musu zafi a hannu. Don sun san baban nan yanzu ma ba shi ba ne ke tafiyarwa. Yau shekara wajen 15 ba shi ba ne. Da umurni ne, umurnin ɗin ma ana ce est-ce que yanzu Facultinsa, jinsa da Kwakwalwansa zai iya ba da irin waɗannan umarni.
Kwakwalwansa.
Su waɗanda suke kusa kuma akwai kishiyoyi, wannan ɓangaren ba su son wannan ɓangaren, wannan ɓangaren ba su son su, tsakanin su su biyu 'yan gida.
Duk 'yan gida ɗaya ne.
'Yan gida ɗaya. To shine kaga idan abin ya koma, ƙwaryan ya koma hannun wani, tsakanin su za su iya fitar da wuta. To shi kaga yasa sojojinmu nan su ma ɓangare biyu ne. Ka gane, akwai su Bir nan da kake gani, su Isra'ilawa ne.
Mutanen ƙasar Isra'ila.
Eh, kada ku gani cewa ku ga Isra'ila sun zo fararen fata, bayan abin sai sun zo kare présidence.
Shugaban ƙasa.
Ka san su Ka san a da lokacin Ahidjo ba ce garde présidentielle, garde républicaine.
Gidan shugaban ƙasa. Ne na ƙasa ne.
Eh, na ƙasa su tuta yau, tuta.
Masu kare
To ka gani da wannan ya zo ya sa garde présidentielle.
Masu tsaron gidan shugaban ƙasa.
Yawa.
Tsaron shugaban ƙasa.
Yawa, kana ji ai, kuma ba 'yan ƙasa ba ne, Isra'ila ne.
Isra'ilawa.
Ce ne ma a Majalisar Ɗinkin Duniya kwanakin ba da aka yi vote da za ba ma Palestine 'yancinsa, kaga Kamaru sun zama ɗaya daga cikin waɗanda ba su amince Da, ka gane.
da ƙasar Palestine ba. Wato sun zauna dai su 'yan ba ruwansu.
Yawa.
Ko ku yadda ko kar ku yadda, mu dai ba ruwanmu.
To ka gani, to shine abin da mu za mu faɗa ma al'umma, musamman don 'ya'yan bayan nan, mu na ƙasan nan ba za ka iya tafiya tarzoma ba ma ka ji da 'ya'ya ne, ka ji da cikinka ne, ka ji da abin da za ka ci ne. To su ne a can waɗanda suka ƙoshin nan su ne.
Amma mai martaba, in ka kula, za a yi amfani da matasa a wajen ba su ƙwayoyin wato maye.
Matasanmu sun waye, sun waye. Kai dai matasanmu za su ga fine nan ne, irin wannan fine da manyan suke, su ma su je su soma fasa gidan su waɗannan manyan. To kuma sojoji za su fito, zai iya zama kamar na Sudan. Kaga ga waɗannan garde présidentielle na 'yan shugaban ƙasa, ga waɗannan sojoji da suke yin régulier na ƙasa. Kaga za dama can yanzu suna kishi cewa ana ba ma waɗancan albashi, masu Bir, masu sauran.
Wanda ya fi na kowa tsoka ko?
Yawa, to ka gani, to shine muke roƙonsu cewa akwai karma. Yawancinsu, Malam Awal da Alhaji, muna nan da su, muna yi musu aiki. Dukansu nan yawanci ba su da lafiya. Wani ga lafiyansa amma ‘ya'yansa duk sun haukace. Shi ka ga yasa muke ce karma.
Su masu mulki.
Eh, su masu mulki. Mu muke gani yawanci sun kai ‘ya'yansu Turai, sun yi manyan sukul, amma kai ya ɓaci.
Akwai matsala saboda cin amana.
Sai an kawo mu yi musu aiki, mu ce to yanzu abin da za ku yi sadaka ne don kaza kaza. Kuma suke, mu ma a bayan su muke amfani, amma muna warkar da su. To shi muke jama masu mulkin nan, idan abu bai same ku ba, zai samu 'ya'yanku. Waɗanda kuke ce idan kun mutu za su gaje ku nan, za su zama na su ne ma za su zo su sayar da abin da kuka gina nan, su sayar, su je bin su da shi su lalata. To kun ga shi ne idan an ba da résultat, surtout su Cour constitutionnelle nan, waɗanda Hausan da suke nan a ciki, ku ji sosai, kada ku ɗauki wani ɓangare ku bar wani ɓangare, ko kuma a yi A yi gaskiya, don dama shari'a gaskiya ne.
A yi gaskiya.
Shine watan nan da muke kira October, a cikin burji shi ake kira almizan, watan balance kenan.
Ma'auni.
Ma'auni, mizan, balance kenan. Kaga horoscope, mizan kenan. Don shi ba a banza ba aka ce za a yi a October, don wata ne na gaskiya, c'est mois de signe de balance.
In ba gaskiya ba kuma?
In ba gaskiya ba, abin ba zai kyau ba. To shine yan hamayyan ma, idan an ba da résultat aka ce wane ne, to a yadda abin nan, résultat des urnes, le verdict des urnes.
Wato a yadda da sakamakon zaɓe.
Yawa, kada a soma rikici kamar da da aka yi da Kamto a ce mu
Ya kamata a ce mutanen ƙasar Kamaru su duba abin da ke faruwa a ƙasar Sudan.
Yawa.
Ya faru a ƙasar Najeriya.
Yawa.
Su duba abin da ya faru a sauran ƙasashe makwabta wanda yake an zub da jini, an yi abu da ya kamata mutane su.
Idan su waɗanda suke mulkin nema, idan an ce ba ku ba ne, Ku yi saduda, ku yarda kamar da aka yi a Senegal, ake a waɗansu ƙasan. Ku yarda ku bayar. Idan ma ba su ba ne, waɗansu ne, idan ma waɗannan ne su opposant ɗin ma su ma su yarda résultat, le verdict des urnes, cewa Yawwa.
sakamakon zaɓe.
Yanzu sai su zo kuma su soma sabon campagne na gyara, don za ka ga a su opposant nan ga sunan wani ma ba shi da ɗaki, wani ma ba shi da kuɗi, ba shi da tattalin arziki.
To aka ce da yawanci ma su waɗanda suke na ƙarƙashin wannan jam'iyyu, kamar duk gwamnati ne ta ƙirƙiro su.
Yawa, sosai. Kaga Ciroma, ya za faɗa?
Kamar yaron shugaban ƙasa ne.
Za mu faɗa, ya ake kiran fruit da Faransa, da Hausa fruit?
Ɗan itace.
Kamar ɗan itacen da ya fita daga
fulawa ne, fulawa ne da ya fito daga cikin
A'a, daga ginshiƙin itace, ɗan itacen ne.
Wanda ya fito daga cikin
Shi su ɓangare shi ne itace. To, yawa, shi wannan duk ɗan itacen ne aka shuka shi ma zai fito itace. Bello Buba ma ɗan itacen ne.
Duk dai abu ɗaya ne.
Kamto ma ɗan itacen ne. Ka gane ai? To kaga jijiyan su ɗaya ne. Ka gane.
Allah na, muna shirin fita wannan shirin. Yaya za ka fahimci wannan al'amari, ko me za ka ce a maganarka na ƙarshe wajen yadda da kuma amincewa da ja hankalin mutane cewa a bi abin da ya kamata domin komai na da ƙarshen shi?
A gaskiya komai yana da ƙarshen shi, kuma sai dai a yi aiki da haƙuri ƙwarai da gaske. Domin masu tafiyar da ƙasar nan da kuma yadda suka tsara al'amarin su nan ba mutane ba ne masu tausayi. Ba su da tausayin mu, ba su da tausayin 'ya'yanmu. A gaskiya kar mu bi ta su, duk abin da suka tsara suka yi kamar yadda na fara faɗa, mu duka mun kasance mun yi sakaci, mun bar wannan mutum da ya isa shekara 40 ma da wani abu. Wallahi shekara 7 nan dai haka ne aka yi da yin haka to shi kenan.
A bar mishi kawai.
A haƙura kawai, a haƙura, a haƙura. Ba saboda shekara 7 ba za mu rusa duk abin da muka haƙuri muka bari ya tsiro a wani lokaci. Ana tunin magana kan matasa kowane lokaci, muna cewa nan wato matasan nan 'ya'yanmu ne, 'ya'yan 'yan uwanmu ne, 'ya'yan ƙannenmu, Jikokinmu ne a kowane lokaci.
jikokinmu.
Wato muna da damar yi musu magana, kuma dole ne a kanmu mu yi musu magana, mu ja musu kunne. Ba don ni na haife ka, ni nake ci da kai, ni na biya maka boko, ba domin kana ƙaunar wani abu ne za ka sa ni nan wata rana ka sa ni tsaya gaban Allah ana mini shari'a a kanka, a kanka. To kaga abin yana da wuya zai kasance in kana musu magana da irin waɗannan zaɓoɓi za su fahimce ka. Kar su zama sababin da za ka tsaya gaban Allah ya maka tambaya akan ɗanka.
Domin dole sai Allah ya tambaye.
A tambaye ka akan ɗanka da ka haifa ba ga abin da ya aikata. In kana musu magana da irin wannan maganganu da 'ya'yanmu ne da na san su masu fahimta, za su iya su fahimce ka, su ji abin da kake faɗa. Wato haƙuri ne kawai. Su daina gani rashin aikin nan da suke da shi, zai zo wani lokacin su samu wani aiki, dole sai an yi da su har su manta da cewa ma Sun kasance, yawa, a yi ta karatu, a yi ta karatu, a tara takardun ɗin, babu laifi lokacin zai zo.
dole sai an yi dole sai an yi sai dai a yi karatu.
Abin da Hajiya faɗan nan gaskiya ne. Muna ce matasa, Malam Awal, gaskiya matasan nan za mu ja musu hankali. Domin ba sai ka aiki a gwamnati ko a wani kamfanya za ka zama mutum ba. Kalli Garfa wannan. Ni na san lokacin da na aiki a ASECNA, ban kai shekara 23 ba. Na fita makaranta, aka yi test a nan Base Aérienne. Na fito, ni ne aka ban bureau har da planton, ina ƙarami. Amma lokacin idanuwa na ba su buɗu ba, ina ɗan Ban waye ba.
ƙauye. Baka waye ba.
Daga ƙauye na zo. Ka gane ai? Yawa, shi aka ga kai wannan villageois ne. Na yi kamar shekara. Aka ga dai a sanyace haka, na ga ma mutum tsoronsa nake. Da aka fitar da ni, babana malami ne. Na je na gan shi, ya ce, "Baba, an fitar da ni, gara a yi asiri yadda kake ma annan nan su ma." Sai ya zaunar da ni, ya ce, "Uba, wanda ma ya ƙirƙiro ASECNA nan ɗan adam ne kaman kai.
Kai ma je ka yi.
Kai ma je ka ƙirƙiro." Ya ban lakani, ya nuna min 'yan magunguna. Na zo nan Douala, muna a gidan kawuna Liman Banwai. Muna nan, kowa ya san Liman Banwai. Sai muka dangana, sai na ga abin da muke samu a rana ya fi albashin da ake ban a ASECNA.
A wata
guda. A wata guda. Kaga sai muka dukufa muka ba ma abin gaskiya har yau ma, kai ma ka sani. To, Yara, kada ku ce she gwamnati ya ɗauke ku aiki. Shi ake ce il faut avoir l'esprit d'imagination et de créativité. Duk wannan maganan Paul Biya ne. Duk ɗaya ne daga cikin abin da ya hau mulki ya gaya, ya ce ku samu esprit na ƙirƙiro abu kamar yadda ka ƙirƙiro nan, ka gane ai, et de créativité. To kaga shi ya fara ga mai matasa. To da yawa cikin matasan da shi suka tashi garfa wannan. Mu ne watakila dai ba mu ci wannan ba. To kaga mutum idan ruwa kake sayarwa, ka dage.
Idan kuma a inganta shi.
Yawwa, idan tela kake, ka yi aikin ka, ka fitar da su model iri-iri.
Kar a ce kullum a rufe faci, za a yi ɗan wannan na neman tuwo.
Yawwa, kada yau kana
Ka daina ɗaukan aikinka da bayan hannu.
Yawwa, ka riƙe shi sosai, ka zama gwani. Da a nan mun san teloli Hausawa. Idan ana suka ce non tela, sai su ce non, allons à New Bell, il y a maître tailleur tel maître. Ka gane ai, har Turai. To kaga yanzu su maître nan yawanci sun mutu.
Duk babu, ba kuma sai
Da kuti kam, ko a ina, ko a ƙasar mu na can, sai an ce a je New Bell.
A
Yawwa. Su garin nan. To yanzu babu, an shiga shaye-shaye. To kuma abin da za mu ga matasa, shaye-shayen ƙwayan nan, domin ina kashe garkuwan jikin ɗan adam, kuma ina narka ƙwaƙwalwa, sai mutum ya kasance basira ya rugu. Basira da kuma kuzari. To gara a shiga shan ruwa, a dawo gargajiya, ku riƙa shan kamar su tafashiyan nan, zai wanke jini.
To madalla.
Da za mu bayar kenan.
To madalla, Alhaji, mai martaba Alhaji Uba Abdulrazak, mun gode, Allah ya saka alheri, ko da amsa ga goron gayyatar mu da aka yi, da kuma shawarwarin da aka ba wa matasa, iyaye, gwamnati da dai sauran al'umma ƙasar Jamhuriyar Kamaru da ma na duniya baki ɗaya wanda suke kallon mu. Mun gode, Allah ya saka alheri.
Masha Allah.
Madalla, sai kuma babban yaya Alhaji Adana shi, mun gode, Allah ya saka da alheri. Madalla, masu kallon sauran mu, mun zo ga ƙarshen wannan shiri na wannan rana na labaran ciki na ƙasar Jamhuriyar Kamaru. Mu dai a kullum muna kira ga zaman lafiya, muna kira kuma ga haɗin kai da kuma neman ci gaban wannan ƙasa mai tarin albarka, ƙasar Jamhuriyar Kamaru. Ƙasa ce da bata rungumi yaƙi ba ko kuma wulaƙanta wani jinsi a bar wani jinsi a baya. A'a, ƙasa ce wanda aka zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, kuma kar mu yadda mu ɓata wannan ƙasa domin mu biya wani buƙata. In buƙatan su ya biya, kai naka ba zai biya ba. Saboda haka ya kamata a yi ƙoƙari a riƙe wannan amana da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu na zaman lafiya, abin da muka gada tun tali-tali, ya kasance cewa wannan ƙasa mun barta a cikin haske da kuma mutunci da kuma riƙon amana. Kuma kar mu yarda a yi amfani da 'ya'yanmu ko matanmu ko waɗansu waɗanda za su iya amfani da su a bayan gida domin neman biyan buƙatan kansu. Da wannan kira 'yan siyasa na ƙasar Jamhuriyar Kamaru da su yi adalci, su san cewa kafin wannan zaɓen da kuma cikin zaɓe da bayan zaɓe duka za a yi adalci. Da wannan ke ce da ku, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.